7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
A cikin labarin za a ji cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya fasa zuwa Kaduna yanzu, inda zai kai ziyara jihar Benue da ake yi. Hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta ce sama da mutane 6,500 ne suka rasa matsugunansu a sakamakon hare-hare da ke da jihar Benue. Gwamnatin jihar Kano ta sanya jami'an tsaro 1,050 don daƙile matsalolin satar waya. A kuwa za a ji cewa yanayi na ƙara ta'azzara daidai lokacin da Isra'ila ta kai hari gidan talabijin na ƙasar Iran. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da kai ta cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau a Litinin kenan, 20 ga watan Zulhaji shekara ta 1446 bayan hijira, daidai da 16 ga watan Yuni na shekarar 2025 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sauya jadawalin ziyararsa zuwa jihar Kaduna, inda yanzu zai ziyarci jihar Benue a ranar Laraba 18 ga watan Yuni, a wani yunkuri na samar da zaman lafiya da shawo kan rikicin da ke addabar al'ummomin jihar. Wannan sauya jadawalin ya tabbata ne a cikin wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin yada labarai da tsare-tsare Bayo Onanuga ya fitar a ranar Litinin. Ziyarar shugaba Tinubu na zuwa Benue na da nufin samar da tattaunawa, samar da zaman lafiya da kuma ƙarfafa matakan tsaro domin daƙile tashin hankalin. Tinubu da farko yana da niyyar ƙaddamar da wasu ayyukan gwamnati a Kaduna a ranar Laraba, amma yanzu hakan zai gudana a ranar Alhamis 19 ga watan Yuni. Da yake mayar da martani ƙungiyar, wato da take mayar da martani kenan, ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo ta duniya ta fitar da wata sanarwa a ranar Litinin tana kira ga gwamnatin tarayya da na jihohi da su gaggauta daƙile zubar jini. Sakataren yada labarai na ƙasa na ƙungiyar, Dr. Ezechi Chukwu, ya bayyana kashe-kashen kenan a matsayin masu tayar da hankali, yana gargaɗin cewa rashin ɗaukar mataki zai iya kawo illa ga haɗin kai da kuma ci gaban Najeriya. Shi kuwa tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark a ranar Lahadi ya yi kira da ɗauki mataki cikin gaggawa, inda ya ce idan har gwamnati bata ɗauki matakin kare dukiyoyi da rayukan al'umma ba, to mazauna yankin ka iya ɗaukar matakin baiwa kansu kariya. A wata sanarwa da mai magana da yawunsa Paul Mumeh ya fitar, Mark ya bayyana halin da jihar Benue ke ciki a matsayin marar wato mai cike da tashin hankali kuma abin kyama ne, yana gargaɗi cewa rikicin yana wuce gona da iri. Ya ce dole ne gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki cikin gaggawa domin dawo da doka da oda da tabbatar da wada 'yan ƙasa cewa ana sane da su. Hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta bayyana cewa mutane 6,527 ne suka rasa matsugunansu a sakamakon hare-haren da aka kai kwanan nan a jihar Benue. A wata sanarwa da aka wallafa a shafin hukumar na X a ranar Litinin, NEMA ta ce sama da mutum 3,000, ciki har da mata da yara, na buƙatar agajin gaggawa wanda ya haɗa da abinci, kayan amfani na yau da kullum, ruwan sha mai tsafta da kuma magunguna. Cikin waɗanda rikicin ya shafa har da mata masu juna biyu guda 82, sai mata masu shayarwa 252 da kuma yara ƙanana 657, sai masu ƙasa da shekaru 18. Nema ta ce har yanzu ba daidaita adadin waɗanda suka rasa ba a kai ga gane adadin waɗanda suka rasa rayukansu ba a harin da aka kai ƙauyen Yelwata a Guma, saboda ƙalubalen tsaro da kuma rashin sauƙin kai agaji zuwa yankin. To, babban sifetin 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya tabbatar da cewa gwamnatin tarayya na da ƙudurin kawo ƙarshen kashe-kashen da ke faruwa a jihar Benue tare da hukunta masu hannu a ciki. Da yake magana yayin wata ganawa da gwamna Hyacinth Alia a ranar Litinin a gidan gwamnati da ke Makurdi, Egbetokun ya jaddada damuwar shugaba Tinubu game da rikicin, yana mai bayyana cewa hakan na barazana ga ikon ƙasar kan iyakokinta. Gwamna Alia ya gode wa shugaban ƙasa da hukumomin tsaro bisa ƙara azama wajen magance hare-haren.
Sai dai ya koka kan karuwa da tsanantar farmaki kan al'ummomi masu marasa ƙarfi. Ya buƙaci ƙirƙiro da hanyoyi da za su fi tasiri wajen kare rayuka da ƙarfafa zaman lafiya mai ɗorewa. To shi kuwa tsohon mashawarci na musamman ga shugaba Bola Tinubu kan harkokin jama'a Aliyu Audu ya sanar da ajiye aikinsa tare da bayyana aniyarsa na fafutukar hana Tinubu sake samun nasara a zaɓen shekarar 2027. Da yake magana a cikin shirin Sunrise Daily na gidan talabijin na Channels a ranar Litinin, Audu ya ce matakinsa yana da nasaba da ka'ida da kuma kishin ganin Najeriya ta ci gaba da ɗorewa cikin haɗin kai. Ya zargi gwamnatin Tinubu da fifita ramuwar gayya maimakon haɗin kai na ƙasa, tare da cewa gwamnati ta kaucewa alƙawuran da ta ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe. Audu ya kuma bayyana haɗin gwiwar siyasa da ke tsakanin Tinubu da ministan birnin tarayya Nyesom Wike a matsayin abin da a da can yana da amfani, amma kuma a yanzu akwai ayar tambaya a kai. Sanata mai wakiltar Abia ta Arewa Orji Uzor Kalu ya shawarci gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal da ya warware sabanin siyasa da ke tsakaninsa da shugaba Bola Tinubu domin amfanin al'ummar jihar Zamfara. Kalu, babban jiwa jam'iyyar APC, ya yi gargaɗin cewa jihar na iya rasa manyan damammakin ci gaba muddin gwamnan bai riƙe kyakkyawar alaƙa ta siyasa da shugaba Tinubu ba. Ya bayyana hakan ne a yayin ƙaddamar da sabon ginin ma'aikatar harkokin mata da cigaban jama'a da kuma sabunta makarantar kimiyya da fasaha ta Zamfara da ke Gusau, babban birnin jihar. Kalu ya fayyace cewa ba yana nufin gwamna Lawal ya fice daga jam'iyyar PDP ba ne, amma ya kamata ya gina kyakkyawar mu'amala da shugaba Tinubu wanda ke da fada a ji a jam'iyyar ta APC. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ki amincewa da buƙatar da gwamnatin tarayya ta gabatar na neman a bayar da sammacin kama sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya da aka dakatar, Natasha Akpoti Uduaghan, bisa ƙin halartar kotu domin gurfana a shari'ar da ake yi kanta na zarginta da ɓata suna. Mai shari'a Muhammad Umar, wanda ya jagoranci zaman kotun, ya yanke hukuncin cewa ba zai dace a bayar da sammacin kama ta ba, domin kuwa ba isarwa Sanata Natasha da takardar karar da kuma sammaci na gurfana kafin zaman kotun ba. Lauyan gwamnati David Kaswe shine ya shigar da buƙatar a bayar da sammacin kuma wato sammacin kama sanatar, yana mai cewa an miƙa takardar tuhumar ga lauya mai kare sanatar a safiyar ranar Litinin a cikin kotu. Sai dai mai shari'a Umar ya ce hakan bai wadatar ba a matsayin shaidar isar da sammaci kafin gurfana a gaban kotu. Biyo bayan hukuncin, masu gabatar da kara sun nemi izinin kotu don isar da takardar karar ta hannun lauyanta Johnson Usman, kuma kotun ta amince da hakan. Gwamnatin tarayya ta ba da tabbacin cewa batun rashin biyan harajin filaye da wasu ofisoshin jakadanci ke da shi a babban birnin tarayya Abuja zai warware ta hanyoyin diflomasiya da suka dace. Da yake magana da manema labarai a ranar Lahadi, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin waje Kimibi Ebienfa ya ce za a tattauna da hukumar gudanarwar birnin tarayya Abuja domin bin hanyar da ta dace wajen magance lamarin. Wannan tabbaci ya biyo bayan rahotanni da ke nuna cewa birnin tarayya na shirin ɗaukar mataki wanda ka iya haɗawa da rufe ofisoshin jakadanci 34 saboda rashin biyan harajin filaye tun daga shekarar 2014. A cewar wata sanarwa da birnin tarayya ta fitar, jimillar bashin harajin filaye da waɗannan ofisoshi ke bin gwamnati ya haura naira biliyan 3.6. Idan muka dawo nan jihar Kano kuwa, gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da shirin dasa itatuwa miliyan 5 a faɗin jihar a wani yunkuri na kare muhalli da yaƙi da sauyin yanayi. Kwamishinan muhalli da sauyin yanayi Dr. Dahir Muhammad Hashim shi ne bayyana hakan yayin wata ziyara da ya kai cibiyar farfado da gonar shuka da horar da ma'aikata da ke a ƙaramar hukumar Gwarzo. A cewar sa, wannan babban shirin dasa itatuwa na da nufin yaƙi da hamada, daƙile zaizayar ƙasa da yawan samun ambaliya, inda wato za a tare da dawo da ingancin da aka rasa a birane da kuma ƙauyuka. Dr. Hashim ya jaddada aniyar gwamnati na daƙile lalacewar muhalli tare da gina muhalli mai lafiya da ƙayatarwa ga al'umma a yanzu da kuma waɗanda za su zo a nan gaba. Fiye da gidaje 110 a Cirin, wata ƙaramar al'umma da ke cikin ƙaramar hukumar Bunkure ta jihar Kano, sun rasa matsugunansu bayan wata guguwar iska mai ƙarfi ta afkawa yankin a ranar Larabar da ta gabata.
An gabatar da rahoton mummunan lamarin ne ga mai martaba sarkin, wato Sarkin Rano, Ambasada Dr. Muhammad Isa Umar, yayin zaman gargajiya na masarautar a ranar Litinin. A cewar sanarwar da jami'in yada labaran masarautar Nasir Habu Faragai ya fitar, ba a samu asarar rai ba, sai dai guguwar ta lalata kayan abinci, ta yi sanadiyar halaka dabbobi da tufafi da gidaje da wasu muhimman kayan gida. Sarkin ya bayyana rashin jin daɗinsa ga wannan al'amari, ya yi wa waɗanda abin ya shafa addu'a, sannan ya umarci a miƙa rahoton lamarin ga ƙaramar hukumar Bunkure domin ɗaukar matakin gaggawa na tallafi. Da yake magana a fadar sarkin, hakimin Cirin Alhaji Nura Usman Iliyasu ya bayyana guguwar a matsayin mafi muni da ƙauyen ya taɓa fuskanta. Jami'in yankin Arewa maso yamma na ƙungiyar kula da sauyin yanayi da cimma muradun samar da ci gaba na ƙasa, Ibrahim Muhammad Shamsuddin, ya buƙaci ƙananan manoma da ƙananan 'yan kasuwa a jihar Kano da su ƙara zage damtse wajen fuskantar ƙalubalen da sauyin yanayi ke haifarwa. Shamsuddin ya bayyana hakan ne yayin wani taron horaswa kan sauyin yanayi da aka shirya domin ƙara wa manoma da 'yan kasuwa fahimta kan illolin sauyin yanayi da kuma yadda hakan ke haifar da wato ke shafar aikin su da kuma samar da kayayyaki. Shi ma da yake nasa jawabin a wajen taron, jami'in ƙungiyar a nan Kano Abu Stephen ya bayyana cewa ƙananan manoma da masana'antu masu ƙaramin ƙarfi na daga cikin ƙungiyoyin da suka fi fuskantar barazana daga sauyin yanayi. Wakiliyarmu Joy Godson ta rawaito cewa mahalarta taron sun nuna farin ciki da samun horon, inda suka bayyana shi a matsayin wata dama ta musamman da ta ba su ilimi kan hanyoyin rage illar sauyin yanayi da kuma yadda za su daidaita kansu da sauye-sauyen da ke faruwa, wanda suka ce hakan zai taimaka musu wajen inganta rayuwarsu. Hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC reshen jihar Kano ta gargaɗi direbobin motocin haya da su daina ɗora fasinjoji a kujerar direba, matakin da ta ce na da haɗari kuma zai iya janyo tara har ta naira 50,000. Jami'in wayar da kan jama'a na hukumar Abdullahi Labaran ya bayyana cewa hukumar ta FRSC na gudanar da gangamin faɗakarwa akai-akai domin hana irin wannan ɗabi'a da ya bayyana a matsayin babbar barazana ga lafiyar al'umma.
To irin wannan laifukan da ake na hanya, ba za mu ce ba mu san ana yin su ba, domin muna fita muna kama su. Kuma wannan overload da mutane direbobi suke yanzu na san zuciya, wanda suke sa mutum a gefen su da kuma ɗaya gefen, suna kiransa aljihun direba da falon hajiya. Wato falon hajiya shine wanda suke zama a cikin boot. To wannan laifuka ne masu haɗari wanda a aikata su yana hana direba ya iya sarrafa motar nan cikin yan lokacin da ya kamata ya sarrafa ta, lokacin gaggawa ake buƙata ko ya tsaya ko ya kauce wani abu. Saboda haka muna kama su, kuma overload hukuncinsa 10,000 ne. Kuma a mobile court alkali ma zai iya daure ka, kuma ya hada in kai irin wannan overload da ka sa direba a gefen ka ya zama tukin ganganci, kuma wannan tukin gangancin tare sa 50,000 ce.
To duk da wannan gargaɗi, wasu direbobi na ci gaba da aikata hakan, inda wasu ke cewa motocin suna da faɗi da za su iya ɗaukar ƙarin mutum, yayin da wasu kuma suka ce suna yin hakan ne kawai domin samun ƙarin kuɗi.
Ni motata tana da balance ɗin da take da shi, ko da a ce mutum biyu ne suka hau gaba, dan na ƙara na uku ba wata damuwa ba ne, ni a sake na. Kuma dalili na yin goyo, kuɗi zai ƙaru, kuma bayan kuɗi zai ƙaru, ko da a ce kayi wani abu da kayi rage wa mutum kuɗi, zai making wannan gurin da ka riga ka rasa. Kawai ni dalili na kenan.
Abin da ke faruwa, direban da kake wannan na dole ne shi ma, saboda wani direba, wasu fasinjan da suke cikin motan, wallahi ina ga maka magana na gaskiya, kuɗin su baya kaiwa abin da ake biya. Za a zo a haɗa ka da Allah taimaka, kuma kai ma ka san dole ka taimaka ma wannan mutumin, saboda za ga yanayin bashi da shi, kuma kai ya za ka yi ka haɗa kuɗin da za ka sai mai? Dole in ka samu irin wannan wanda shi ma za ka makala yana nan taimaka ma za ka yi.
Duk da mu ba aikin ba ne ban masa, yanayi ne na sallah da ƙarancin mota. Ka san idan da akwai ƙarancin mota, fasinja in a sama ne ma idan ka daka ta yi hawa zai domin ka tafi domin biyan buƙatar sa ije inda zai je.
A wata hira da wakilin mu Patrick Rumbu, wasu fasinjoji sun yi Allah wadai da wannan ɗabi'a, suna mai bayyana ta a matsayin tuƙin ganganci, sannan kuma sun ce ba za su jefa rayuwarsu cikin haɗari ba.
Ina ganin haka tana faruwa, to amma ni motar da aka irin wannan tsarin bana hawa na farko. Kuma in ka ce zaka yi, ina ciki ina tsawatarwa da mutum, idan ya ce bai yadda ba, duba da yanayin rayuwa da ake ciki, motar nan kuma ni ba ta bace, to nakan iya haƙura ya yi tsarin da zai yi a motarsa, amma ni bana hawa.
A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta baza jami'an tsaro har 1,050 zuwa wurare 52 da suka yi ƙaurin suna wajen aikata laifin kwacen waya a faɗin jihar Kano, a wani mataki na yaƙi da yawaitar wannan matsala da ke ƙara yin ƙamari. A cewar gwamnati, Jami'an tsaron za su taimaka wajen ƙarfafa tsaron cikin gida da kuma dawo da ƙwarin gwiwar da jama'a suka rasa, musamman a cikin birni inda matsalar ta fi ta'azzara. Da yake jawabi ga jami'an tsaron a yau, kwamishinan tsaron cikin gida da ayyuka na musamman, Air Vice Marshal Ibrahim Umaru mai ritaya, ya tabbatar musu da cewa gwamnatin jiha ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da tsaron kowa da kowa a faɗin jihar Kano.
An wayi gari yau kwacen wayan nan ya zo ya kusan addabar al'umma. Daba ta kusan addabar al'umma. Insha Allahu a yanzu waɗannan 'yan vigilantan zai ƙara musu kayan aiki. Kusaf zai ƙara musu kayan aiki, ya ƙarfafa musu gwiwa. Yanzu muna da shiya-shiya inda za mu kai matasan nan a tabbatar suna gurin.
Gwamnatin jihar Kano ta sayo motoci kusan sun kai 100, Hilux Hilux vehicle da Sharon da makamantansu. Kuma wannan motoci da sauran kayayyakin aiki da aka kawo, amfaninsu shine a yi faɗa da wannan abubuwa da yake damu al'umma. Kuma daga yau ɗin nan za mu je mu tabbata an fara amfani da su. Mun samu intelligence cewa gurare ne wanda ake aika aikar wannan, mun gano kamar guda 52 wanda ke za mu kai wannan ma'aikata namu su 1,050 suna lura da abin da yake kawo ya komo, kuma tabbata duk masu laifin nan an kama shi kuma an mishi abin da ya kamata.
A 'yan kwanakin nan ana fuskantar karuwar laifin kwacen waya da galibinta matasa ke aikatawa suna amfani da babura, wanda hakan ke haddasa asarar rayuka da jikkatar mutane da kuma tayar da hankalin jama'a, musamman da yamma a wuraren taruwar jama'a. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 7 da minti 17 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Yanzu kuma labaran zai dora inda za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Bayan kwanaki na rashin jituwa, iyalan tsohon shugaban ƙasar Zambia Edgar Lungu, wanda ya mutu yana da shekara 68, sun cimma matsaya da gwamnati kan shirye-shiryen jana'izarsa. Lungu, wanda ya shugabanci ƙasar daga shekarar 2015 zuwa 2021, ya mutu ne kwanan 11 da suka gabata a Afirka ta Kudu yayin da ake kula da lafiyarsa kan wata cuta da ba a bayyana ba. A nan kuma gidan talabijin na gwamnati a ƙasar Iran ya bayyana cewa Isra'ila ta kai masa hari a wani sabon jerin lugudan makamai masu linzami da suka ritsa da babban birnin ƙasar Tehran. Rahotanni sun ce an ji fashe-fashe da dama a sassa daban-daban na Tehran, yayin da Isra'ila ke ci gaba da fitar da sabbin gargaɗi ga mazauna birnin da su gaggauta barin wurare. Da su ma dakarun ƙasar Iran sun shawarci mazauna Tel Aviv na Isra'ila da su fice daga garin. Adadin mutanen da suka mutu a sakamakon hare-haren Isra'ila a Iran ya haura 220, ciki har da mata da yara 70. A gefe guda kuma hare-haren da Iran ta kai kan Isra'ila sun halaka mutane fiye da 20. A wani ɓangare na rikicin Gabas ta Tsakiya kuwa, ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce yawan mutanen da Isra'ila ta kashe a yankin a yaƙin kenan da take yi a yankin ya kai akalla 55,362, yayin da wasu 128,741 suka jikkata.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To ƙungiyar da ke bibiyar kasafin kuɗi a ɓangaren kiwon lafiya ta Afirka AHBN ta yi kira ga gwamnatin jihar Kano da ta ƙara azama wajen sakin lafiya da ake warewa kasafin kuɗi da kuma aiwatar da su yadda ya kamata, musamman ma kan harkokin rigakafi da kula da lafiya a matakin farko. Wannan kiran ya fito ne daga bakin wakilin ƙungiyar ta AHBN a jihar Kano, Dr. Musa Muhammad Bello, yayin wani taron gabatar da jadawalin shekarar 2024 zuwa shekarar 2025 ga masu ruwa da tsaki a Kano kan harkokin rigakafi, bisa mai da hankali ga ƙananan hukumomi 15 da aka gano yara masu yawa da ba su taɓa karɓar rigakafi ba. Dr. Musa ya yaba wa gwamnatin jihar Kano bisa ƙoƙarin da take wajen cimma ware kasafin kuɗi kaso 15, wanda ya zarta abin da Najeriya ta ɓangaren lafiya. Sai dai ya ja hankalin cewa har yanzu akwai buƙatar ƙarin ƙoƙari domin a tabbatar da cewa akalla kashi 50 na kuɗin rigakafin ana sakin su a kowane wata, saɓanin kashi 25 da aka samu a shekarar 2020.